Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. An samu wata sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda a halin yanzu, wanda mutane da yawa a halin yanzu suna fargabar wannan ƙungiya da aka samu ta 'yan ta'adda. Mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna maganganu a dangane da matsalar tsaron da ake fama da ita a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Burin kowa a yanzu haka daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar shine a samu tsaro a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin wanda za a daina kawo hari. Sai kuma ga shi a yanzu haka aka ƙara samun wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci a cikin ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, da ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ko ɗan ƙasar Mali, ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso dangane da abin da yake faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. A wani labari da muke samu a kan cewa an ƙara samun wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci a cikin ƙasar Nijar ɗin. Wanda mai sauraro, idan ba za ka manta ba, ka san cewa a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suna fama da matsalar tsaro a cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda wasu da yawa suna kira ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, a kan ya yi ƙoƙari wajen ganin cewa ya ƙara kawo jami'ai domin su ƙara kare lafiyar mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma kawo tsaro a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar a kan irin hare-haren da 'yan ta'adda suke kaiwa a cikin ƙasar Nijar ɗin a koda yaushe. Sai dai mai sauraro, ka san cewa a wannan lokaci za mu iya cewa wannan hare-hare da ake kaiwa ba iya ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, domin idan ba za ka manta ba ma, a kwanan nan an kai wani zazzafan hari cikin ƙasar Mali, wanda ake tunanin cewa fa wannan hari da aka kai da haɗin baki a cikin wannan hari. Wasu da yawa suna ganin cewa a halin yanzu burin 'yan ta'adda shine su tarwatsa wannan ƙungiya ta AES, sakamakon yadda suka ga a kodayaushe tana fafutuka wajen ganin cewa ta kare tsaron ƙasar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. To a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar sun girgiza da jin yadda aka bayyana cewa wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci ta shigo cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka ga labaran, ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Ya kai ma kowa inda yake. Amana sai ɗan amana. Allah ka tsare ƙasata da ƴan ƙasata gabaki ɗaya. Shugabanninmu masu albarka, Allah ka ba su lafiya da nisan kwana, sannan ka tsare su da munafukai na cikin gida da na waje. Ƙasarmu ta Nijar, dukkanin masoyan ƙasar Nijar da ƴan ƙasar Nijar duk inda suke, na ɓoye ko na bayyane, Allah ka ɗaukaka su sannan ka ɗaga su. Allah ka ba su matsayin ne waɗanda za su ciyar da wannan ƙasa gaba. La famille, yau karo na biyu mun komo za mu magana akan abun da ya shafi mutane waɗanda suke tallar demokarasi, musamman ma a cikin ƙasashe guda uku, ƙasashenmu na AES, wanda da can muna demokarasi, sannan sai sojoji suka zo suka ɗauki mulki, suka ga wannan tafiya ta demokarasi ba za ta ɓartaka ma talaka komai ba, za ta ɓartaka ma waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin mulkin ƙasa, a cikin jagorancin ƙasa, da waɗanda suke yaransu ko 'yan uwansu su ne take amfana ma. Shi ne waɗannan sojoji masu albarka suka ga cewa tun da Allah ya sa ƙasar nan ba waɗannan kaɗai suke da ita ba, ba su kaɗai suke da haƙƙi a kanta ba, Sai suka ga cewa bari su ɗauki wannan mulki saboda su sauya tahiya ta demokarasi. To, waɗanda demokarasi ta yi musu ruwa, ta yi musu tsaki, suka koma gehe, suna ganin cewa ba za su so talaka ya mori komi ba a cikin ƙasashen nan. Wato jama'a, idan muka yi wannan magana, dole za mu ka dalilai, sannan mu ka hujjoji na cewa talaka wallahi bai mori demokarasi ba. Allah ya sani. Ba muna magana ba don muna ƙyamar ku, a'a, wallahi muna son ku matsayin ku na 'yan ƙasanmu, amma muna son kowane ɗan ƙasa ai mishi adalci. Kowane ɗan ƙasa, ku tausaya ma waɗanda suke ƙasa gare ku. Shi mai sama shine zai muku rahama. Duk wani matsayi da kaga Allah ya baka, wallahi ba iyaka ba ce ko dubara ka, wani nauyi ne Allah ya ɗauka ya ɗora maka. Saboda me? Saboda kai jagoranci a cikin adalci. Duk lokacin da kai jagoranci ba cikin adalci ba, to wallahi ka sani ranar lahira ba za ka samu sakamako mai kyau ba. Dalilinmu na cewa demokarasi ba ta yi talaka wando da riga ba, mu komo a ɓangaren ilimi. Mu matafiya ne, mu matafiya ne. Mun je ƙasashe daban-daban. Na rantse, ƙasashen da duka demokarasi ta gyara musu ko kuma mulkin soja, za ka iske ba wani ɗan ƙasa guda ɗai mai hankali wallahi wanda bai iya rubuta da karanta ba. Wannan kaɗai ya isa hujja. Wannan kaɗai, talaka ku da kuke goyon bayan waɗannan 'yan demokarasi, shi kaɗai ya ishe ku hujja. Yau a cikin 'yan uwanmu, 'yan ƙasanmu, 'yan Nijar da 'yan ƙasar Mali da 'yan ƙasar Burkina Faso, yau idan aka ce a hiddo waɗanda ba su iya rubuta da karanta kawai, ba wai a ba su kuɗi ba, a ba su ilimi kawai, wallahi a wannan wurin kawai demokarasi ya kamata a ce kun yi shiru. Zan ba ku misali da nan ƙasar Libya. Wallahi, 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 har ga Allah, don ku sani waɗanda ba su sani ba, saƙon nan ya kai muku, babu wani ɗan ƙasa wallahi wanda bai iya rubuta da karanta ba, babu shi. To mu je mu kalli kanmu mu Nijar. Yanzu Nijar, in an ce a hiddo waɗanda ba su iya rubuta da karanta ba, suna kilguwa. Wannan shine ake cewa demokarasi ta yi talaka. Wani yana son ilimi na Muhammadiyya, bai samu, bai da dama, yana kokowa da ɗiyan masara. Wani yana son ilimin na boko, matsayin shi na talaka, bai samu, yana kokowa da ɗiyan masara. Ka taso ka iske gida cikin wahala, ba yanda za a yi ka tsaya ka nemi ilimi. Kuma mu muna da arziki, arzikin gada ya amfane mu. Talaka ba za su zo su iske iyayensu matsayin da suka iske su ba yanzu. Amma yanzun ya ake rayuwa? Sannan ku je ku bincika, shin wai mina na yake hiddo da 'yan ƙasanmu ta Nijar suna hita waje? Ɗiyan talaka na duka mafi yawancinsu. Ɗiyan masu akwai ko ɗiyan waɗanda ke da ruwa da tsaki akan wannan mulki na ƙasa sun samu gata. Amma mu wace gata muka samu? Kai talaka, ka je ka tambayi kanka, waɗanda suke ƙarƙashin 'yan siyasar, ka je ka tambayi kanka, mi ka samu? In kai ka samu matsayinka na wanda kana kusa gare su, ka je ka dibi danginka, su sun samu. Wallahi muna magana ne yau, in waɗannan sojojin muka ga cewa wannan tahiya tasu irin taku ce, na rantse da Allah mun tsaida. Wallahi sai dai mu koma gehe mu shiru, mu ta faɗa ma Allah. Wannan shine magana ta gaskiya. Sannan muna faɗa, ba ma kyama kowa wallahi, matsayinka na ɗan ƙasanmu. Sannan ba za mu ɗauko duk wani ɗan siyasa wallahi mu ci mai mutunci, babu wannan, ba za ka same mu da wannan ba. Mun san cewa ɗan ƙasanmu ne. Yawwa, muna girmama dukkanin wani ɗan ƙasa namu. Ba wani wanda wallahi muke cewa bai da girma a wurinmu, yana da. Amma canji ne muke so, muna da buƙatar canji. Yanda muke hita cikin ƙasashe muna gani, wallahi sai in yi mamaki idan na hito wata ƙasa ni koma Nijar, sai in ce wai shugabin nan mu in sun hita ba sa ganin abin da mu muke gani na ba.
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Musamman ma idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa hankalinka sai ya fi tashi akan yadda waɗannan al'amura suke wakana a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna ganin cewa idan har ba a yi maganin ta'addanci a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ba, to tabbas a koda yaushe za a ringa asarar rayuka. Haka zalika mutane da yawa za su ringa shiga fargaba na harin ta'addanci a koda yaushe, wanda muna fatan Allah ya tsare mu daga sharrin waɗannan 'yan ta'adda, domin a koda yaushe fafutukar da suke shi ne su kawo hari cikin wannan ƙasa ta Nijar gaba ɗaya. A matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, yanzu haka wace shawara za ka bayar akan yadda kake gani ya kamata a kawo matsalar tsaro a cikin wannan ƙasa? Haka zalika a matsayinka na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, wace shawara za ka bayar akan abin da kake gani za a yi a yi maganin waɗannan matsalolin tsaron a cikin wannan ƙungiya ta AES? Domin a koda yaushe fafutukar waɗannan shugabanni shine su ga cewa sun kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe, haka zalika kuma sun kare lafiyar mutanen ƙasashen, ba don komai ba illa irin haƙƙin da yake kansu gaba ɗaya na su kare lafiyar al'umma, domin kuwa su ne shugabanni. Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.